Mun yi magana akan ta'amali da miyagun ƙwayoyi, kuma ina ga na sanar da mu koko na gaya mana misalan wasu daga cikin miyagun ƙwayoyin. Sannan na gaya mana abin da ke sa jama'a su fara shan ƙwaya. To shikenan, yanzu ya za a yi a ceto mutum? Idan mutum ya fara shan ƙwaya, ya za a yi a ceto shi, a ƙwato shi daga hannun ƙwaya? To kafin mu kai ga nan, abin da nake so mu kula a nan shine kada mu manta kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ko kowanne makiyayi ne, kuma za a tambaye kowa akan abin da aka bashi kiwo. Don haka ‘ya'yanka maza da ‘ya'yanka mata a sunnar Manzon Allah ba a haɗa su kwana a gu ɗaya, sun ɗan ɗaga, sun tashi, sun ɗaga. Wannan ya shekara 5, wannan shekara 10, kar ka haɗa su gu ɗaya. Wannan ya shekara 15, 17, su zama kowa ɗakinsa daban. To shikenan, in kowa ɗakinsa daban, da asuba kana tashin iyalinka su yi sallah, kana sa ‘ya'yanka maza a gaba ku je masallaci? Da isha'i kana sa su su yi sallah, kana sa su a gaba ku je masallaci? Abin da sai maganar asuba da isha'i akasarin lokaci shine mu maza muke gida, saboda da rana da azahar da la'asar ko muna ofis ko muna kasuwa ko muna gona ko muna wani gurin wata sana'ar. Wataƙila ha magariba ta yi mana a hanya ko a can kafin mu taho, amma da asuba da isha'i lalle muna gida. To shikenan, ka sa 'ya'yanka su je masallaci? 'Ya'yanka mata ka tashe su? Ka haɗa hannu da iyalinka a kula da abin da yaran suke yi? To kun ji inda wani abu yake. Wajibi ne mu san abin da 'ya'yanmu suke a ɗakunansu, ko maza ko mata, saboda ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi da ake ta'amali da su, akwai waɗanda ba su da wari, ba su da ƙamshi. Saboda haka idan yaro yana ta'amali da su ba za ka gane ba, don ba su da wari, ba su da ƙamshi, sai dai ka gane da irin ɗabi'unsa sun canza. Wanda take da wari ko ƙamshi, taba sigari ce ko tabar wiwi. Wannan dama tana da characterized odor. In an ƙona ta ga yadda take, in ɗanya ce ga yadda take, in tana gona ga yadda take, ni na sani. Kafin in zo Kaduna na yi aiki a inda ake noma tabar wiwi, mun yi tafiya mun sha wuya. To, haka ɗin yana da muhimmanci kasancewar yaya ‘ya'yanka suke. Duba ɗakunansu zai sa idan mutum yana ta'amali da miyagun ƙwayoyi, kowace irin ƙwaya akwai abin da take buƙata mai amfani da ita ya mallaka kafin amfanin ya tafi daidai. Kowace irin ƙwaya akwai abin da ƙwayar take buƙata mai amfani da ita ya mallaka kafin amfani da ita tafi daidai. Misali, don kowa ya gane, duk mai shan taba sigari ba a raba shi da ashana ko laita. In ba ashana ko laita, sigari ba za ta shawu ba. To haka tabar wiwi take, ba a raba mai shanta da ashana ko laita. Sannan mai shan tabar wiwi banda ashana da laita, in a gidansu yake idan kar babansu ya gane ko kar mamansu ta gane, zai riƙa sa turare mai ƙarfi, ba sai lalle mai ƙanshin daɗi ba, a'a mai ƙarfi, domin ƙarfin turaren ya dan ƙofar da warin wiwi ɗin. Ko da rana ya kunna mosquito coil, wane waye sauro su rana? Ba sauro komai, amma ya kunna saboda ya dan ƙofar da warin. To duk wannan abubuwan ne da ya kamata mu kula da su, akwai a cikin ɗakunan 'ya'yanmu. To fodar iblis fara da mai ruwan makuba da ƙanƙarar iblis, su kuma mai shan su yana buƙatar laita, yana buƙatar bonka, yana buƙatar akwai wata takarda, very good, yana buƙatar rizla. Akwai abubuwan da ke buƙata da yawa wanda in yi amfani da su zai, kuma yana buƙatar tire wanda zai sa ash ɗin a ciki. Saboda haka kuma yana buƙatar bonka kamar Bunsen burner ta laboratory, inda zai kunna mata wuta, wutar tana tashi, Tana ƙona abin da zai sha, shi kuma ya sa pipe yana zuƙa, yana zuƙa, yana zuƙa, ya yi nisa da yawa, ya tashi sama ko ya faɗa ruwa, ban sani ba. To wannan abin wajibi ne mu riƙa duba ɗakunan 'ya'yanmu, mu ga cewar idan ka ga wani abin da baka gamsu da shi ba, cikin hikima, ba da faɗa ba, ka kira shi, wani ya zo, wannan abin ka me kuke yi da shi ne? A'a, ko a chemistry laboratory ake ne ko a physics? Ah, kuma wataƙila shi ɗan commerce ne, ina ya kai shi wannan? Zai maka bayani, a ai wallahi baba wani, a'a, listen, a wani abu mai amfanin sa, to tsaya ka ji, kaza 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 kaza, cikin hikima a karanta masa hadisan manzon Allah, a karanta masa ayan Alqur'ani, zai nutsu. Shari'a ta Allah ce, fada baya sa a shiru. San a zuci wane wane ya shiru ba zai sa a shiru ba. Inda yana sa a shiru, manzon Allah sallama akwai wasu ƴan uwansa da ba su tafi a haka ba. Ba ce ko da waye da waye ba. Ai shi ba Quraishi ne. Duka Qurayshawa ne suka yarda da abin da ya zo da su? Ba da sai Qurayshawa ne suka kore shi ba? Na'am? Ba da sai Qurayshawa ne suka yi Badar da shi ba? Ba da sai Qurayshawa ne suka yi Uhud da shi ba? Ai saboda haka ai ba da sansa ba ne. In sansa ne kowa ya zama nagari. To saboda haka mu ma a san mu kowa ya zama nagari. Ba wani uba ko wata uwa da take so ɗanta ya lalace. In so ne, in so samu ne, ɗanka ya fi kowa nutsuwa. Kai ma kanka ya fi ka, haka ake buƙata. An ce kyan gida da magaji, haka ne ko? To kyan ɗaya gaji ubansa, so kake ɗanka ya fi ka komai amma na kirki. To idan ɗan ‘ya'yanmu muna so su fi mu komai amma na kirki, sai mun ɗora su akan hanya ta gari. Kuma hanyar da ba za ta toshe ba za ta buɗe. To komai faɗin hanya ƙwaya tana toshe ta. Once more, komai faɗin hanya ƙwaya tana toshe ta. Duk mutumin da ya sami admission a kowace jami'a, ko a Afirka, ko a Asia, ko a Europe, ko a ina ne, matuƙar ya fara ta'amul da miyagun ƙwayoyi ba zai gama ba. Me yasa ba zai gama ba? Saboda zai dinga karo da matsala. Kuma ba san mu aka yi mara ko an masa baki ko na abu daban ba, ƙwayar ce. Don haka wajibi ne mu duk abin da za mu yi mu saita 'ya'yanmu akan hanya siratal mustaqim. Allah ya mana jagora. To za mu ɗora. Wajibi ne mu san abubuwan da suke sawa da ake amfani da su wajen ta'amulin miyagun ƙwayoyi, kuma na gaya mana yanzu. Haka ne ko? To shikenan. Idan mutum yana ta'amali da miyagun ƙwayoyi, to yanzu ya za a yi a ceto shi? Ya za a yi a hana shi? Wace hanyar za a bi ya kuɓuta daga wannan matsalar? To, hanyoyin da za a bi na farko shine maganin kar a yi kar a fara tun farko. Kada ka bari yaranka, ‘yarka ko ɗanka ko ɗan makwabci ya yi ta'amali da miyagun ƙwayoyi ko ya yi abota ko ta yi ƙawance da masu shaye-shaye. Wannan shine mataki na farko. Kar mu bar ‘ya'yanmu su zama suna ma'amala da masu ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Idan muka hana su, mun yi maganin fitina mai yawa. To shikenan, yanzu mu kaddara wata kaddarar ta sa sun fara ta'amali da miyagun ƙwayoyin, sun bi ƙawaye ko sun bi abokai ko a gidan biki ko wani abu an ba su sun fara sha, sai muka gane. To ya za mu yi musu? Duk yaron da kuka gane ya fara shaye-shaye kuma kuna so ya daina, da farko ba bulala za a yi masa ba. Idan aka yi masa bulala, zai ɗauki matakin ɓoyewa yadda ba za ku gano ba, musamman idan wacce ba ta da wari ce. Idan kuma ta ci jikinsa, kawai ya mutu. Saboda haka yanzu ya za a yi da shi? Sai a jawo shi kusa. Wane eh, ka san dai wannan a al'adance ba al'adar mu bace, a ɗabi'ance ba ɗabi'ar mu bace, a addinance ta saba da addinin musulunci, mu kuma musulmai ne. To ai ka koyo wannan? Shi ma kansa zai ji he is guilty, bai kyauta ba, wataƙila ya fara hawaye. To masu shaye-shaye suna da salon kuka barkatai. Yes, masu shaye-shaye suna da salon kuka barkatai. Kada in kana wa yaro faɗa ya fara hawaye ka tausaya masa, tashi ka tafi. A'a, kada tafi. Daga nan aka fara.
Idan ka ga ya fara kuka, sai ka ji tausayinsa, ka ce to tashi ka tafi. To gaskiya in zai dawo, zai dawo da ƙarin ta'adi. Kare tafi, a ci gaba ya hawayen mai yawa. Kuka yana taimakawa zuciya ta samu sauƙi. To ya hawayen da yawa. Wannan yana taimakawa wajen ceto mutane daga fadawa ko kuma a fito da su daga ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Abu na gaba da ya kamata mu yi amfani da shi wajen yagewa 'ya'yanmu ko nisanta su da ta'amali da miyagun ƙwayoyi shine mu samar musu sana'a ta gari. Sana'a ta gari tana nesanta mutum da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Sana'ar za ta ɗauki lokacinsa. Yanzu ba shi da lokacin zai tafi wani gun daban bare ya keɓe ba a gan shi ba. Yana nan a inda ake ganinsa. Idan kuma sana'ar tasa ta zama wacce zai iya keɓewa a wani gun ne, to shikenan sai a riƙa ja masa kunne. A duk sanda ka jan an yi kiran sallah, ka fatsa abin da kake yi kai sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, nan ma magani ne. Baka nan amma Allah yana nan. Ka saita shi, Allah zai yarda abin ya tafi daidai. Haka ne ko? To sai mu kare wa Allah godiya. Za mu ɗora. Hanyoyin da ake bi domin a ceto waɗanda suka faɗa ta'amali da miyagun ƙwayoyi, banda waɗanda na gaya mana da farko, to akwai samun sana'a. Barin mutum ba abin da yake yi yana taimakawa zuciyarsa ta fara saƙe-saƙe. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. To amma if he is engaged, akwai abin da yake yi na sana'a yau da gobe, ko akwai wani abin da aka sashi yana yi, to wannan zai hana shi ta'amali da masu shaye-shaye. To shikenan, idan mata ne fa, su ya za a yi musu? Yadda aka yi wa maza haka za a yi wa mata. Sai dai maganar sana'a sai a duba wacce sana'a ce ta dace da 'ya'ya mata, sai a ba su wacce ta dace da su. Kuma akwai wani ƙalubale da muka fara fuskanta yanzu, idan ba mu tashi a tsaye ba, idan mun tsaya kuma mu yi tsayuwar gwaman jaki. Yes, duk muna mun san jaki. To jaki idan gwame ne, ya kake ganin tsayawarsa? Ba zai turu ba, in an jahi sai ya faɗi. To haka ya kamata mu tsaya, mu yi tsayuwar gwaman jaki da ba za mu turu ba. Wannan zai taimaka mana wajen yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Abin da zan gaya mana na gaba, wato akwai makirci kuma an fara, ko mun gane ko ba mu gane ba, an fara. Bari in muku fasarar makircin. Alarama, tabar wiwi ba a noma ta a Kaduna, ba a Sokoto ake noma ko Zaria ba ko Kebbi ko Zamfara ko Jigawa ko Taraba ko Adamawa ko Yobe ko Gombe, ba na ake nomawa ba. Ba a Niger ake nomawa ko Benue ko Plateau ba. Tabar wiwi kawo ta ake kenan daga wani ɓangaren na Najeriya. Ba miciji ne yake haɗiye ta ya kawo ta ba. Kuma a hanyar nan akwai jami'an tsaro tun daga can har nan. Ba ina nufin jami'an tsaro su ma sun zama 'yan taba, ba haka nake nufi ba. To amma dai gaskiya ko suna kan hanya ko ba su kan hanya, ta kan hanya ake biyowa. Ko babu irin jami'an tsaron da babu kan hanya. Amma an kama a Kaduna, an kama a Kano, an kama can, an kama a can, ta ina ta biyo? Sannan abin da nake jawo hankalin ma'anan shine masu sai da miyagun ƙwayoyin nan baƙi ne. Ba ina nufin ku kori baƙi ba, amma dai kan masu safarar a kawo su nan baƙi ne. Tramadol kawowa ake, pentazocine kawowa ake, Exol kawowa ake, D5 D10 kawowa ake, methamphetamine kawowa ake, cocaine heroin kawowa ake. Ta yadda suke zuwa? Sannan da aka kawo su, mu ne masu gidajen da muke baiwa mutanen haya. Ka baiwa mai haya gidanka haya, kun ka ba shi zai baka naira 70,000 kuɗin ɗaki ɗaya, eh kuɗin shekara ya kirgo 70,000 ya baka. Me yake a ɗakin baka sani ba. To shikenan, wannan ɗin yana daga cikin abin da Allah ya ba mu zai tambaye mu. Kowannen kuma kiyaye ne za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Dukiyar mu a ƙyan babu kiwo. Ka ba da gidanka haya ko ka ba da shago haya a kasuwa, Ana sai da miyagun ƙwayoyi, kawai kai ba ruwanka domin ka karɓi kuɗinka shikenan. A ranar lahira za ka amsa tambaya. Saboda haka, domin mai maganin wannan abin, duk wanda yake da gida zai ba da haya, sai ka kira lauya. To, my lord, ina so zan ba da hayar gidana. Lauya zai baka stamp. To ga sharaɗi, a gidan nan ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ko a rumfan nan ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Ka sa hannu, ya sa hannu, lauya shaida ne, ko ku je kotu. Idan ya wani abin da ya saba ran, you eject him. Ba da wata magana, domin ka gamar ba a kaza. Amma idan baka faɗa ka ba, ana amfani da shagunan da muka bayar haya ana sayar da miyagun ƙwayoyi, kuma ƴaƴanmu ake sayarwa. To bari an gaya muku wani abu, wata sabuwar dabara da aka fito da ita yanzu. Ƴaƴanmu musulmai ne mata, za su sa hijabi da niqab, za su sa jilbab. Idan mace ta kyakkyawar shiga, ta makale jakarta, baka san a ina jakar take ba, ko a hannun hagu ko a hannun dama, bare ka san meye a cikin jakar. To shikenan, waɗannan masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyin sun fara jan hankalin 'ya'yanmu mata, suna ba su kuɗi kuma suna ba su ƙwayar cikin sauƙi, su kuma su shiga cikin gidajen matan aure ana sayar musu ƙwayar. Shi ya sani. Akwai matsala da aka kawo ta ofis nawa. Ba zan gaya muku a wani state ba ne, bari in faɗi sunan mutanen. Amma matar aure ta gudu ta bar gidan mijinta. To ta tafi ina? Sannan suwaye suka nuna mata hanyar fita? Ƙawaye. Da me suka yaudare ta? Da ƙwaya. Yanzu ina aka je kenan? Iyayenta ya za su yi? Shi mijin ya zai yi? Kowannen mu za a tambaye mu kiwon da aka bamu, da ƴaƴanmu da matanmu da dukiyarmu, duk za a tambaye mu. Yanzu shi mijin ya zai yi? Kaga kenan ya bar gidansa da kafa, ta wannan kafar ƙawayen suka shigo, sai a toshe wannan kafar. To waɗannan 'yan mata da suke shiga gidajen mutane, babu yadda za a yi ka ganta ka ce wannan ba ta gari ba ce. Ta sa hijabi, wata ma ta sa niqab, ta yi sallama, assalamu alaikum, an kula ina yi ne, ka kore ta? Wataƙila lokacin sallah azhar ne, ta ce mata ka dole bani rawa ne alwala, ko kuma ta ce ke kiyar na ce a'a wallahi ina cikin yanayi bana sallah. Ai ba za ta saki yi ba, dan kowa san yanayin. Kai ka shigo ka ci abinci ka fita, ko ma kafin ka shigo sun yi abin da suka yi, yau ta zo gobe ta zo, ta fara ke kin ga in kin shiga damuwa kaza zaki yi, ya mijinki yake miki kaza kaza kaza, to ki sha wannan. Daga nan an fara. To idan ba mu tashi tsaye ba akan kula da 'ya'yanmu da kula da matanmu, za a ci mu da yaƙi muna zaune. Idan ba mu tashi a tsaye ba da inda muke bayarwa haya, za a ci mu da yaƙi muna zaune. Ba ina nufin in tunzura mutane ba ne, amma duk abin da za ka yi ka sa a zuciyarka Allah yana ganin abin da kake, kuma duk abin da ka faɗa mala'iku suna rubutawa, kuma kowa za a ba shi littafinsa ranar karatu ya karanta. Mu Allah ya sa a ba mu littafin mu a hannun dawo mu ce mun gana mu, alhamdulillah, muna fata wani abu zai mana sauƙi. Kar mu zama cikin masu cewar su ba su ga littafin su ba kuma an ba su. To Allah sauke. Za mu ɗora. Ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye, ina mafita? To yanzu mafitar muke magana a kai. In an yi kaza dan a kuɓutar da 'ya'ya, in an yi kaza a kuɓutar da mata, in an yi kaza mu mu kuɓuta. Haka ne? To shikenan. Yanzu sai mu duba cikin Alƙur'ani, Sura ta 23. Mun fito daga Fatiha, mun fito da Suratul Baqara, sura ta 23. Ina ga Suratul Mu'minin kenan ko malam? Mu duba aya ta farko zuwa aya ta 11. Waɗannan ayoyin Allah ya yi bayani, ya siffanta ɗabi'u da halaye na mutanen kirki, waɗanda a wancan lokutan ɗabi'u da halaye na sahabban manzan Allah ne. To a halin yanzu sahabban ba sa nan, mu ne a nan. To shikenan, wannan abin da aka lissafa daga aya ta farko zuwa ta 11, mu ma yayi kamar ɗabi'unmu da halayenmu. Alƙawari muna cikawa, ba ma wasa, ba ma zina, ba ma, muna kaza muna kaza na kirki. To muna yi ɗin?
Ka sa ɗabi'unka a ma'auni da kai da kanka, kai kanka kisasi cewar yes, gu kaza na faɗa, gu kaza na taso, to mu taso a ko'ina. Idan kuma ba haka ba, to gaskiya da matsala. Sannan sai mu duba aya ta 12 zuwa aya ta 16 a dai wannan surar. Allah ya ce, auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfatan alaqatan ila akhir al-aya. Haka ne ko malam?
Akramakallah. Allah ya dada wala.
To saboda haka sai mu ga a wannan ayoyin Allah bai ware mutumin kirki ko na banza ba, al'insani ya ce mutum kawai, da baki da fari da bature da balarabe da ba indiye da ba yahude da nasara, al'insan Allah ya ce. Saboda haka duk al'insan ɗin haka Allah ya buga mugu ɗaya. Saboda haka yanzu me ya bambanta mu da saura? Aya ta farko zuwa ta 11. Saboda haka wannan aya ta 12 ta shida an haɗe kowa da kowa, da mu da ba mu muna ciki. Yanzu in muna so mu ware kanmu sai mu dawo aya ta farko zuwa ta 11, shine ma'auninmu. To tsakaninmu da Allah kowa ya duba kansa, mun auna daidai? Kowa ya sani idan mun auna daidai mun san mun yi daidai, in mun saba mun san mun saba, amma Allah mai rahama ne, sai mu tuba sai mu gyara. Ƙofofin tuba a buɗe suke. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya mutu komai da komai nasa zai tsaya. Alƙalamin da ake masa rubutu, alƙalamin zai tsaya. Abin kawai da ba zai tsaya ba shine idan mutum ya yi wani abu nasa da katar jariya, shi wannan ba zai tsaya ba. Ko yana da ɗa ya bar shi nagari, shi wannan ba zai tsaya ba. Haka ne ko? Ko mutum ya yi rubutu na wani abin ilimi ko ya sanar da ilimin, shi wannan ba zai tsaya ba, matuƙar ana amfani da shi. To shikenan, ƴaƴanmu da muke so su riƙe mana addu'a in mun mutu, kuma mun bar su sun sha taba mala, sun sha wiwi, sun sha exol, sun sha tramadol, sun zaɓen iska. Kuma yanzu ina muke kenan? Ma'ana idan mun mutu, mun mutu kawai, sannan mun bar baya da ƙura. A to mun mutu ba mai mana addu'a, mun bar baya da ƙura. Saboda haka tun kafin mu mutu muna nan dare mu gyara. Sannan menene a kuskura? A kuskura wani sinadari ne da jama'a suke yin sa don su hallakar da mutane. Ba magani ba ne, ana yin sa don a hallakar da mutane, ba magani ba ne. Chemical composition na cikin a kuskura, inda za ka je laboratory a yi maka analysis, za ka tsine wanda ya kuskura. Babu wani likita da ya taɓa rubutawa ka je ka sayo a kuskura kwalaba uku ka sha. Babu. Daga za ku gane ba magani ba ne. To wannan ɗin ma wata hikima aka yi a kawo mana a kashe mu mu mutu a tsaye. A kuskura kawo ta ake, kamar da ake kawo ta burwi da sauran ƙwayoyi, kawo su ake. Su ya ba sa sha a garinsu, kar ku tambaye ni ne garin nasu, amma da ba sa sha a garinsu. In kuma suna sha a garinsu, me yasa bata kare a can ba sai a kawo mana nan? Duk mutumin da ya ɗanɗane a kuskura, a kuskura ba shanyewa ake ba. Mutum zai sa a bakinsa ya kurkura ya kurkura sai ya zubar. Yanzu kenan sinadarin da yake cikin a kuskurar shine ya gamu da miyau na bakin mutum. Miyau ɗinka dama kawai shi ka haɗiye wanda ya gamu da a kuskura, amma sai mutum ya kife kai tsaye ya faɗi magashiyan, sai ana kaiwa asibiti, sai ana nema su kansu likitoci su tukun su gane kai me ya ci, poison ne? A'a, bai ci poison ba, ya ci poison mana. Sai mutum ya sayi kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashi alƙiyama za a tashi kowa, kuma an gama hukunci, ‘yan wuta za a sa su a wuta, za a sa ‘yan aljanna aljanna, Allah sama a cikin ‘yan aljanna. Wanda ya kashe kansa da gangan ɗan wuta ne. Wanda ya sa wuƙa ya caka jikinsa ya mutu, za a tashe shi da wuƙan nan yana cakawa kansa, ga azabar wuƙa ga azabar wuta. Wanda ya sha guba ya mutu, za a tashe shi a sa shi a wuta da kwalbar guba a hannunsa ko tambulan na guba a hannunsa ko kofin guba a hannunsa, yana kwankwadar guba kuma yana shan azabar wuta. A kuskura guba ce.
A yadda mutum ya mutu haka za a tashe shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi yasa wanda ya mutu a harami da hiram a jikinsa yana aikin haji, in dai a cikin wannan hali yake, za a rufe shi kamar yadda ya mutu. Haraminsa shine likafaninsa, ko ba za a rufe kansa ba. Ma'ana kenan a yadda mutum ya mutu haka za a tashe shi. Dan an tashe shi yana labbaika lahum labbaika, wannan hajj hajj hujjaj hujjaj, Allah ya yi masa rahama insha Allah rabbi. To mu yanzu sai muka bar 'ya'yanmu, sai ka gamu da wasu 'ya'yan, ba na son ce yin iska, amma dai ba na gari ba ne. To yanzu masu fitina, masu ta'adi, masu lalata, a wuni ɗaya sai mutum ya sha kwalaba 5. A'a, to shan kwana nawa kenan? Kwalaba ɗaya za a sha kwana 3 ko kwana 5. A yini ɗaya mutum ya sha kwalaba 5. Na'am? Kaga al'amari ya ɓaci. To kuma Allah yadda ya tsara jiki haka ya kamata a bi shi, don jikin namu ita ma amana ce Allah ya bamu. Za a tambaye kowa akan abin da aka bashi kiwo, kuma har da jikinmu, har da kwakwalwarmu. Saboda haka duk kamar yadda na faɗa mana da farko, idan za ka ba da gidanka haya ko shagonka haya, ku yi abin a rubuce. Ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, in an yi kaza a tashe shi. Mu mun sani, ku kun sani, duk mutumin da yake masallacin nan ya sani, idan aka ƙirga shekara 40 baya ko shekara 50 baya, kowanne layi ɗaya mutum ɗaya a wannan layin ya isa yau ɗan kowa faɗa. Mutum ɗaya ko abokin babanka ne, ko ba abokin kai, ko ma bako ne ya zo ya ta layin ya gana ba daidai ba, shi kaɗai zai tsaya wa yara faɗa kuma kowa ya nutsu. To yanzu a layin ma kai makwabcinka wani, makwabcinka wani, in kai wa ɗansa magana, watakila uban ɗan ya zo su, ya za ka matsa wa ɗana? Ina muka tafi kenan? To mu ma muna neman mu zama ƙwayar da kanmu kenan ai. To ko kuma mun fara sha da za mu hana wani ya mana gyara. Man ra'a minkum munkaran fa yatagayyaru bi yadihi, inji manzo Allah, fa la yasdi fa yatagayyaru bi lisani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ga an yi ba daidai ba ya gyara da hannunsa, ka jawo, ka turar, kai bulala. In haka ba za ta yiwu ba, kai wa'azi, kai barazana, kai fada, sai abin ya gyaru. In duk abin da to shi kenan ka bar shi a zuciyarka, ka kyamace shi baka so ba. Saboda Allah ƴaƴanmu mu ba za mu yi masa fada ba kenan, sai dai mu kyamace an ba mu so ba, to za mu iya. Idan kuma muka ƙi mun yi da gangan, la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora wa rai sai abin da ran za ta iya. Da sanin Allah ya hana maciji kafa, ba mugunta ya masa ba. Dan Allah ya san maciji baya buƙatar kafa, ya abin da inda zan maciji ya gudu to ya fi mu gudu. Bakin maciji da haƙori amma baya tauna. Da sanin Allah ya masa haka din ba sai ya tauna ba, dan maciji baya buƙatar ya tauna, haɗiya yake. To saboda haka mu tunda Allah ya ba mu abin da muke buƙata a jikin mu yayu, me yasa za mu yi ta'adi? To daga ƙarshe ina ƙara jan hankalinmu mu ji tsoron Allah, mu sani cewar lalle akwai ranar tashin alƙiyama tana zuwa, kuma kowa zai yi bayani a gaban Allah inda wani baya tsayawa wani. Da only wanda yake tsayawa kowa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yana tsaya mumuni ne kawai. Saboda haka mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, mu so kuma mu roƙi yardar Allah, Allah ya yarda da al'amarinmu, ya tabbatar da digadiganmu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna son hakan ta yiwu, to lalle lalle mu nisanta ƴaƴanmu da matanmu daga ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye. Assalamu alaikum.